Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha ta Alkhairat TV mai albarka. Tare da fatan ana jin daɗin kasancewa da mu a wannan tasha mai albarka. An ga watan sallah a Najeriya. Mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Abubakar Sa'ad na uku ya sanar da ganin jinjirin watan Shawwal a Najeriya. Sarkin Musulmin Alhaji Sa'ad Abubakar na uku ya ce ganin jinjirin watan da aka yi a ƙasar ya sanya ranar Juma'a 21 ga watan Afrilu 2023 ta zamo 1 ga watan Shawwal. Kwamitin tantance ganin wata ƙarƙashin jagorancin Mai Girma Wazirin Sokoto Farfesa Sambo Wali Junaidu ne ya jagoranci aikin tabbatar da ganin watan a bana. Cikin sanarwar da ya yi, Sarkin Musulmi ya ce, "Mun samu bayanai daga wurare daban-daban a Najeriya, kuma mun zauna da masana domin tabbatar da ingancin waɗannan bayanan gabanin mu sanar da al'umma cewa an ga watan. Domin haka gobe Juma'a 21 ga watan Afrilu 2023 ita ce 1 ga watan Shawwal 1444," inji Sarkin Musulmi. Mai alfarma Sarkin Musulmin ya yi kira ga sauran Musulmin ƙasar da su ajiye azumi domin an ga wata, su kuma yi shirin zuwa masallaci domin halartar sallar Idi a wurare daban-daban. Akasarin Musulmi a faɗin duniya dai sun tashi da azumin watan Ramadana ranar 23 ga watan Maris na 2023. Ya kuma yi addu'a kan Ubangiji ya karɓi ibadun da Musulmi suka yi a faɗin duniya. Sannan ya yi wa Najeriya addu'ar zaman lafiya da kuma roƙon Allah ya taimaki sabbin shugabannin da aka zaɓa a ƙasar kwanakin da suka gabata. Saudiyya tuni ta sanar da ganin watan a garin Tumair, wanda hakan ke nufin ranar Juma'a ne sallah. Kodayake da farko sai da ta ba da sanarwar ba a ga watan ba a lardin gabashin ƙasar. A Iran, kwamitin ganin watan ƙarƙashin jagorancin shugaban addini na ƙasar Ali Khamenei ya ce ba a ga watan ba, don haka sallah sai ranar Asabar. Wannan shi ne cikakken labarin yacca Sarkin Musulmin Najeriya ya ba da sanarwar ganin watan Shawwal, wanda yake gobe in Allah ya kai mu ita ce sallar ƙaramar sallar Idi a Najeriya. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Alkhairat TV don ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa daga sassa daban-daban na kowane ɓangare. Tare da fatan wannan azumi na Ramadana da muka kawo ƙarshensa, Allah ya Ubangiji ya sa muna cikin wa'anda Allah yake ‘yantawa a wannan wata mai albarka. Kuma da fatan Allah Ubangiji ya karɓi dukkanin ibadun da muka yi a cikin wannan wata na Ramadana mai albarka. Allah Ubangiji ya sa mun dace da dukkanin alkhairan da suke cikinta, amin. Allah Ubangiji ya sa mun dace da ganin daren Lailatul Qadari, amin. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya a ƙasarmu Najeriya da ma ƙasashen musulmi gaba ɗaya, amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.